Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu dandalinmu na matan aure. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. 'Yan uwa da aminan arziki na cikin wannan group. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Bon, kamar yadda muka saba ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga mun kawo tamu gudunmawa a cikin wannan tafiya. Yau ma dai insha Allah mun yi ƙoƙari mun yi bincike mai zurfi, mun samu wani ingantaccen sahihin magani wanda zai taimaka ma 'yan uwa da aminan arziki, musamman 'yan uwa mata wanda suke fama da ƙaiƙayin gaba, da fidda ruwa masu ƙazini a gabansu, da so su yi matsi natural, da so su hidda duk wani abu da yake infection ne ko kuma wata cuta wadda take damunsu. Insha Allahu idan suka yi aiki da wannan haɗin namu mai albarka, bi'iznillahi ta'ala za su samu waraka akan wannan matsala da take damunsu. Wannan haɗin dai gashi nan shi muka sama suna Savon Magic. Daga wannan shine Savon Magic, ko da yake Savon Magic biyu muke da shi, akwai na wanka amma wannan karo shi na toilet ne wanda yake warkar da duk wata cuta wadda take damun mace, musamman wanda suke da infection vaginal, da warin gaba, wanda suke tusan gaba, wanda suke da ƙazani, wanda suke fama da duk wata matsala wadda ta danganci abu ne wanda yake damun ta ƙarƙashinta. Bi'iznillahi ta'ala in ta yi aiki da wannan haɗin, in Allah ya so ya yarda za ta waraka akan wannan matsala. Don ka wannan haɗin da kuke gani gashi nan itatuwa ne guda huɗu. Bi'iznillahi ta'ala za ki je wajen 'yan ganye na farko za ki ce a baki sanyun 'yan ɗan bajijita. Don ka wannan shine sanyun ɗan bajijita. Na biyu su ne 'ya'yan bagaruwa, bagaruwa ta Hausa. Na uku da kuke gani shine 'ya'yan hilba. Na huɗu shine kimbarai, kimba wannan ta nono wanda ake sa cikin fura. Don idan kika samu wannan itatuwan guda huɗu sai ki tsaftace su. Ita kimba kaɗan ake sa, kada a sa ta yi yawa. Za ki tsaftace su, su yi ta da kyau, ki hidda datti da ƙura a presa, ki sa su cikin butarki mai kyau ko ki sa su wani wuri mai kyau a kwaikwaya su su dafu sosai sosai, kana a juye su cikin buta. Duk lokacin da kika buƙaci kama ruwa, idan kika je kika kama ruwa da su, bi'iznillahi ta'ala in Allah ya so ya yarda za ki ga duk wani abu wanda yake ƙaiƙayin gaba ne, infection ne, wani tarɗewa kike, bi'iznillahi ta'ala Allah zai warkar da ke akan wannan matsala. Da haka sai a je a gwada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.